Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkan mu sake sauraro da ku a cikin wani sabon shirin na Rigar 'Yanci. Shirin da ke zarta ta labarta muku wadda ake ciki a darar mulkin siyasa. Kana mita so ga masu mulki har ma da wadda ake mulka, tare ba ku damar faɗin albarkacin bakin ku, amma fa bisa doron dokar ƙasa, kamar da sashen na 39 da na 22 na cikin kundin tsarin mulkin Najeriya ya sahali. Har ila yau dai sashen na 19 a cikin kundin faɗin albarkacin baki na duka duniya, wanda da shi ɗin ne mu da ku da su dukan muke kafafa. Yau ma dai cikin shirin namu na Rigar 'Yanci, Honorable Ola Auyo ya shigo cikin shirin yana mai faɗin albarkacin bakinsa, yadda ya shigo da yabo da godiya da irin kundadakin ayyuka da ya ce da Sanata Ahmad Malam Madori yana yi a matsayin na sanata mai wakiltar Jigawa ta Gabas a zauren Majalisar Dattawan Najeriya, kana shugaban kwamitin kula da harkokin 'yan sanda a ƙasar nan. Ola Auyo ɗin dai ya ce fa Ambassador Abdulhamid Malam Madori jigo ne kuma uba a tafiyar siyasar ta Jigawa, kuma tabbas yana mai albishir cewa aikin da aka yi wa Sanata Abdulhamid Malam Madori aike ne wadda tabbas kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Amma dai gashi Honorable Olayo ɗin da bakinsa.
To, abin da yake tafa da ni, a kullum muna alfahari da jagoranmu na masarautar Hadeja, sanatanmu Ambasada Abdulhamid Malam Madori, akan ayyukan alkhairi da yake yi. Kaga shi isa muke zuwa muke yaba shi, saboda sanatoci muna kira da su yi koyi da shi akan irin ayyukan alkhairi da yake yi. Nan na zo na yi magana cewar Ambasada Malam Madori jagora ne, ba rago ba ne, mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, kuma cikakken ɗan siyasa ne, wanda shugaban 'yan adawa na jihar Jigawa yana jin haushinsa akan irin takun da yake yi a ɓangaren siyasa. Kai a jihar Jigawa ba masarautar Hadeja ma, cikakken ɗan siyasa ne. Mu mun san shi tun daɗewa ma, saboda yanzu a ƙaramar hukuma ta Auyo da ya zo shi ya zo 'yan sanda na faɗa ma guda 15 a ƙaramar hukumar Auyo ya ɗauko, a nan anguwar mu wajen mutum huɗu ya ɗauka. To irin wayannan wakilan muke so mu tura, irin su masu ilimi, masu sanin ya kamata, masu sanin mutuncin masu mutunci.
To, duba da yanayin girma na kujerarsa, shine na shugaban kwamitin kula da harkokin 'yan sanda a ƙasar nan. Dan yayi wannan abubuwa na ba da aiki ga 'yan sanda, wani abu ne wanda ya kamata zuwa dinga yabawa.
To abin alfahari ne ai mutum ya zo a jam'iyyar ka ka ɗauka, dama mun masa kyakkyawan zato. Yanzu idan ije majalisa ba rago bane, ina da ilimin sa, ina da hankalinsa, kuma akwai biyayya kamar yadda yake tahi yake ba da motion a kai, muna gani, duniya tana gani, ana yaba masa. Yanzu misali da ya tashi ya kawo cikin sola, ya da yaddar Allah ƙauyuka ƙauyuka za a samu su sola. Yasa muke faɗa wa talakawan mu na senatorial ɗin Hadeja su yi haƙuri, su ci gaba da yawa bawan Allah nan addu'a, su ci gaba da yawa mai girma gwamna addu'a, don saboda jihar Jigawa ce a gaban su, masu kihin jihar Jigawa ne. Wanda ba sa kihin Jigawa muna nan muna musu addu'a, Allah Ubangiji in na hirya ne Allah ya hirya su, in ba na hirya bane na faɗa ma Allah Ubangiji ya wargaza mana su, Allah kar i ba su nasara a kanmu. Mu mutanen Ambasada Malam Madori ba sauƙi ba fashi. Yanzu sololi na ga ma guda 1000 ya kawo karamar ya kawo senatorial ɗinsa, ya zo aka rarraba su ƙauyuka ƙauyuka, local government takwas ya rarraba su a karamar kuma ta Auyo. Na faɗa ma gari bakwai ana nan an sa musu, in ban da godiyar ba abin da suke. To me mutane suke so a yi yanzu? Empowerment da dinga ya dinga yi, yanzu ya zo ya empowerment ɗin matasa, an ba su kuɗi, an zo empowerment ɗin mutane matasa. Dama sai ka gina al'umma mutane za su zama mutane su taimake ka. Amma mu zo ai babu maula a yanzu a jam'iyyar APC, ba maula. Ambassador dan cikakken ɗan siyasa ne. Mai girma gwamna, irin wayannan muke so ka riƙe mana su. Mai girma gwamna, ambassador mutumin arziki ne. Mai girma gwamna Malam Wanda Modi dama ya yaba da hankalinsa, ya yaba da tunaninsa, ya yaba da siyasarsa, ya san cikakken ɗan siyasa ne. Wallahi tallahi ina faɗa ma ɗan jarida, mu tun muna yara yanzu ya karata 50 na gama, ni kuma ni ne chairman zone na Hadeja local, na Hadeja Emirate akan jam'iyyar APC. Yasa mu ba za mu ci mutuncin mai mutunci ba, ba za mu ci mutuncin councilor, chairman, gwamna, babu inda mutum dan jam'iyyar APC ne, kuma kiyin jam'iyyar APC yake, kuma ambassador yake yi, mai girma gwamnan jihar Jigawa yake yi. Shi yasa ka ji muna magana cewar duk wanda zai fito izo ya taimaki al'umma, ya taimaki jam'iyyar APC, muna bayan sa, kuma mu taimaki. Kuma ambassador muna nan muna tare da kai, za mu ci gaba da yaɗa manufofinka na alkhairi, tunda kana taimakon matasa, kana taimakon dattawa, kana tafiya da jam'iyyar APC, ka riƙe mai girma gwamna ya yaba ma, ya gode ma. Allah Ubangiji saka mana alkhairi.
Allah ka raba shi da sharrin masu baƙin hali a gari.